Wannan ɗalibi na can can ƙasa, wai Profesa Makari, wai profesa ɗalibin ɗalibi, wai profesa ke ce ɗalibi. To kaga akwai maganar da in ka faɗa, alhamdulillah, sai ya zama daga cikin wahabiyyan ma sai suka yi ta mai raddi, suka ce kai wannan wawa ne, wawa ne. A to ai akwai maganar da kana faɗa an san kai wawa ne ai. In ba ɗiban fara ba, kaga profesa, ka ci Profesa Ibrahim Makari, wannan kujeran yarinta ne ya kai shi? Jahilci ne ya kai shi? Ba jahilci ba ne ya kai shi. Kai kuma anan muna da wani bidiyon sa, ya je Saudiya, su biyu aka ratsa su, wani Balarabe yana dan tambayan su, wai ana cewa ya haddace Siyar da Alamin Nubala, ana cewa haddace Siyar A'lamin Nubala, ya tsaya yayi magana, sai aka yake yana ta zaro ido kamar tsohon ɗan fashi yana taka. Zace baya iya magana da Larabci, baya iya magana da komai. Su wato abin da suka ɗauka, ka gane ina aku yanzu ka zo ka samu aku ka koya mai Fatiha, aku ya haddace Fatiha, suna aku malami? To shi wannan ai babba ga'u ne, aku ne. Dan kawai ka je ka ce wani ya ce a cikin littafinsa wanda ya rasu shekara ta ɗari kaza, amma kuma kana faɗan abu sai a zo a ga wautanka. Sai sa da ya zo maganar da profesa ya faɗa, wanda Ibnu Taymiyya ya faɗe ta, da gaske ne Ibnu Taymiyya ya tafi cewa ba za ka tashi ka nufi kabari, ka je kabari ka tsaya ka yi addu'a a bakin kabari. Wannan abin Ibnu Taymiyya aqidarsa shine bai inganta ba, haka ne. To amma sai profesa ya ce tare da cewa Ibnu Taymiyyan yana ganin akwai wasu wanda idan sun zo su niyyarsu bai halatta ba, amma Ibn Taymiyya ce zaka iya ganin wasu sun je sun tsaya bakin kabarin sun yi addu'a, kuma Allah sai ya biya musu bukatansu, saboda in bai biya musu bukatansu ba ma kokonto sai ya kama su. Ka gane, ga aqidarsa daban, amma sai ya ce akwai wasu wanda suna iya zuwa kuma su roƙa Allah kuma ya biya musu bukatarsu a bakin kabarin. Ya ce wannan abin ja'iz, an samu wasu suna yi, tare da cewa asalin abin bai da kyau. Kamar yadda ya faɗa aƙidarsa a wajensa, maulidi a wajensa, ka gane, ya ce bid'a ne, amma ana samun wato wasu su yi Allah ya ba su lada saboda kyakkyawan niyyansu. To sai Ibn Taymiyya ya ce wasu ma saboda kyakkyawan niyyansu za su iya zuwa bakin kabari su yi addu'a a bakin kabarin. Idan sun yi addu'a kuma Allah ya biya musu buƙata, ba wai dan asalin abin shi a itikadin sa yana da kyau ba. Wannan ita ce maganar profesa. Yaron kawai sai fito yana rashin kunya, wallahi tallahi wannan abin da ya faɗa babu shi, Shehul Islami bai faɗa ba. Ina ce maka akwai shi, wallahi akwai shi, kuma za mu fito mu karanta maka, yana nan a rubuce a ciki a ciki a ciki. Ibnu Taymiyya yayi maganan cewa akwai wanda aka ga sun je bakin kabari sun yi saboda Allah ya rarrashi zuciyarsu, dan in ba a ba su ba za su shiga kokonto, in sun yi addu'a bakin kabarin sai Allah ya ba su. Tare da cewa ga asalin abin da ya faɗa, ra'ayinsa baya kallon hakan daidai ne, amma ya ce ana samun waɗannan. Kuma ya faɗa da gaske, Ibnu Taymiyya ya ce kaburruka suna da wasu daraja wanda a wajen darajan su ma zaka samu in ka je gurin yana da kima, yana da daraja, ana samun haske yana sauka a bakin kaburrukan bayan Allah, mala'iku suna ziyartar gurin, zaka samu al'unsu wasakina a gurin. Yace duka ana samun irin waɗannan. Yace kaburrukan bayan Allah akwai irin wannan. Yace ni na san wasu abubuwa da yawa. A nan ne ma Ibnu Taymiyya sai yake kawo ga wani ya zo kabarin Annabi ya roki ruwa, sai ya ce amma wannan ba za mu sa shi a wancan babun ba. To kaga wannan jahilin yaron bai sani ba, bai sani ba, yaro ƙarami. Kuma yaron da wai in ban da rashin kunya kaman profesa, shi fa yaron nan, yaron nan, yaron nan Kasimu Gashuwa, shi fa ya zo nan a nan ina Abuja, wallahi ina sai Profesa Makari ya kira ni, wallahi tallahi sai profesa ya kira ni, ya ce akwai wani ɗalibin ilimi ya ce da Allah yana son zai yi magana da kai, amma na san yadda kake da wuta, da Allah da Annabi in ya bugo a sassauta. Wallahi tallahi haka profesa ya gaya mun, shi ya sani. Profesa sai ya roki profesa ya bashi namba na, profesa ya bashi namba, ya kira ni yana magana yana cewa da Allah malam mun ga abin da ake yi, amma lokacin wani karatu muke a Sarki Zaki mun ci kuma wuyan Ibnu Taymiyya, ya kira yana nema wa Ibnu Taymiyya sassauci. Kai da yanzu mu ɗin nan mu kake kira kake neman alfarma a hannun mu, wai kai ne zaka zo kana maganan wai profesa. Sai sa maganan ma na ta dariya akan ta ma na gabata da wani amfani ma ka tsaya ka ce zaka yi masa raddi. Muna cikuman wuyanka kana maganan wai profesa, wai profesa, wai ɗalibi na can can ƙasa. To kai kuma jahili na can can ƙasa fa ya yake nan? Yaro ƙarami wallahi tallahi ya yi gudun hijira daga Gashuwa ya koma Kano, ya sa wa kansa sunansa Hotoro. To ka sa Algashuwawi mana. Amma dai ba damuwa, wannan maganar da na faɗa na Ibnu Taymiyya su fito su ce babu, in ɗauko gurin in haska in karanta. Kuma ni ma in ka isa ka yi cacan da kace za ka yi a kaina, cewa da kace ka sa mai littattafai, ni ma ce ka sa min littattafan, a rana ɗaya in ci littattafan ka, wallahi a rana ɗaya in ci littattafan ka. Za ka yin uwa, Allah ya raba mu da son zuciya irin na waɗannan mutanen. Karanta.